Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah bidiyon mu za mu muku wani tunatarwa ne akan wannan goman ƙarshe masu falala da daraja na watan Ramadan, wanda a wannan kwanaki 10 ne ake dacewa da daren Lailatul Qadari, wanda daren yin ibada in ka dace da shi zaka samu ladan yin ibada na shekara 80, watakan wata 1000. Wannan gaskiya falala ce mai tsananin girma. Don haka yan uwa, ba tare da bata lokaci ba, mun zo muku da gagaruman wasu bayanai wanda insha Allah in ka biye su zaka dace da wannan rana ta Lailatul Qadr, wanda insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu bayyana muku abubuwan da muke tafe da shi, wanda muke so insha Allah yan uwa su amfani da su a wannan kwanaki 10. Abu na farko shine, dan uwa, a wannan kwanaki 10 yana da kyau ka ƙudire kyakkyawan niyya kuma ka nemi yardarka zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai kuma abu na gaba, dan uwa, yana da kyau a wannan kwanaki 10 ka dage da neman gafara ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Sai kuma abu na gaba, dan uwa, yana da kyau a wannan kwanaki 10 na ƙarshe, kullu yaumin, tun daga lokacin da aka ce an yi sallar magariba har zuwa daren ya shuɗe, ka kasance cikin tsarki. Ma'ana tsarki, kowa ya fahimci tsarki. Sannan kuma ka sa tufafin da zaka sa na jikinka su kasance masu tsafta, su ma masu kyau. Sai kuma abu na gaba, idan kana tare da iyalinka, kai mai aure ne ko kuma baka da aure, kana tare da yayyan ƙannanka da ma duk wanda kuke tare, yana da kyau a cikin daren goman ƙarshe na wannan wata ka dinga tashin su. Duk wanda kake da ikon ka iya tashin sa, ka tashe su ku samu ku yi ibada tare, domin ya zo a sunna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk dare yana tashin iyalansa domin yin ibada. Abu na gaba shine raya kowane dare da sallah da sauran ibadu daidai gwargwado, ba tare da yin barci da ya wuce kima ba, saboda ana son mutum ya ƙaurace wa makwancinsa a waɗannan darare masu albarka. Abu na gaba, mutum ana so ya guji yin rigima da musu da duk wani abu laifuka marasa kyau a wannan goman ƙarshen, kuma rigiman nan ya kasance ya guje shi daga da yin rigima da kowa da kowa. Abu na gaba shine, ɗan uwa, ka dage da yin addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya matarsa Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, wato "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Wannan addu'a yana da kyau kai ta maimaita ta a wannan goman ƙarshe. Abu na gaba, ya kai ɗan uwa, yana da kyau a wannan goman ƙarshe ka kyautata wa iyayenka, ka sa su su farin ciki sosai, ka yi dukkan wani abubuwa na alheri, ka kula da iyayenka da 'yan uwanka da duk wanda yake kake ga za ka iya taimaka mishi, ka yi dukkan aikin alheri a wannan goman ƙarshe. Sai abu na gaba, ya kai ɗan uwa, ka yawaita addu'a da neman tsari ga wutar jahannama daga dukkan azabu. Ma'ana, ya kai ɗan uwa, a wannan kwanaki na goma ƙarshe ka zage dantse wajen neman dacewa da shiga aljanna da kuma neman kariya daga wutar jahannama da dukkan azabobi kowane iri, daga azabar kabari da dukkan azaba kala-kala, ka roƙi tsari ga su daga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai kuma abu na ƙarshe, ‘yan uwa, a wannan yanayi da muke ciki, lokaci mafi hatsari na wannan cuta ta coronavirus, wato COVID-19, ‘ya'yan uwa, kar mu manta da dagewa da addu'a da roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan annoba, ya ɗauke mana ita, ya yaye mana ita daga doron duniya baki ɗaya, domin wannan dama ce wadda muka samu a wannan wata na Ramadan, kuma a wannan kwanaki 10 mafi girman falala, wadda ya dace mu zage dantse mu roƙi Allah, Allah ya yi mana wannan cuta. Ina fatan bidiyon nan ta burge ku. Idan ta burge ku, ka manta da mana subscribe da sharing din wannan bidiyo domin yan uwa su ma su amfana. Allah ya sa mu dace da wannan dare na watan Ramadan, Lailatul Qadr. Kuma mu sani cewa Yan uwa, wannan dare na Lailatul Qadari mutum ba wai ganin sa zai a fili ko ya ga bishiyu ko wani abu yana faɗuwa ba. A'a, shi daren Lailatul Qadr dare ne wanda a cikin ranaku na goman ƙarshe, a ranaku na mara ake dacewa da shi, kamar misali 21 ga wata, 23, 20 misali da biyar, 27, 29. A wannan ranakun ake iya dacewa da shi. Kuma sannan idan dai ka zage dantse ka yi wa'innan abubuwa da muka jero, ya kai ɗan uwa, a kwanaki 10 ga baki ɗaya, lallai tabbas babu shakka ka dace da wannan dare na Lailatul Qadar. So Allah Ubangiji ya bamu iko. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.